Sunana Muhammad Ahmad. Shagona namba 35 Odo Street, Obalende. Na'am. To, nakan so in gaida, ina da abokai kaman Sani a Gusau, wanda muke ce ma Sani Dan Boko. Da kuma wani Sanin har wa yau su ma sunan shi, shi kuma Sani Efara. Shi ma yana Jos. Yawa.
Su kenan?
To, akwai su da yawa, sai dai ba kowa zaka sai.
Faɗa, muna da lokaci.
Kuna to, ba matsala, ai suna nan da yawa, sai dai akwai kuma yar uwata a Jos, ita ma sunanta Bilkisu.
Ok, kai daga Jos ka fito?
Eh, ina da yan uwa daga Jos, kuma na taɓa zama a can.
Mun gode, mun gode.
Ni yanzu ni ina 41 Odo Street. Yauwa, kuma ni general business ne. Ina sayan kayan kamfani, in an kira ni ina sayarwa, ina dan samuwa, ina sayarwa, ina neman abinci, ina taimakon iyalina. Ni business ina kenan. In kuma dan aiki ya samu na hannu nakan yi, saboda bana son in zauna haka nan ban da wani, kada in zama liability. Yauwa.
Mun gode. Mun gode sir.
Ni bako ne a nan a Lagos yanzu, amma shagon mai shagon nan lamba nawa ne? 46 a inda muke zaune a nan. Akwai kayayyaki ga sunan su atamfuna nan, ga kayan mata nan, ga huluna nan.
Kaga ga huluna, kaga ga huluna nan wurin.
Kuna ganin hula, hula iri-iri, kala-kala.
Eh, ga kuma yadudduka, ga shi da aljihu da duka duka na kaloli.
Shaddodi kuna gani.
Da agoguna.
Sai kara faɗan mana namban shagon.
46 Odo Street, masallacin Obalende.
Obalende. To, mun gode.
Ina gaida mutanen jihar Adamawa gabaki ɗayansu. Ba zan ce karamar hukuma ta karamar hukumar Mubi ta Kudu kaɗai ba. Dukkanin mutanen Adamawa na gaishe su. Kuma sannan dukkanin al'ummar Najeriya na gaishe su. Kuma abin da nake roko daga hannun Allah, ba hannun mutum ba. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu.
Yawa, ina gaida Babangida Tela, Babangida, financial secretary na ƙungiyar Haɗeja mazauna Obalende. Ni kuma ina gaida Alhaji Muhammadu, Alhaji Garba Uda, mai canji a cikin kasuwan Tinubu.
Okay.
Yawa, ina gaida Ibrahim Tela a nan Odo Street. Ya, alhamdulillah.
Ni ina sai da magani ne na gargajiya da kuma abin da ya shafi magani na musulunci. Ni kamar herbal doctor ne a turance, kuma ina amfani da abin da ya shafi abin da ake ce ruƙiya a musulunci, kamar cire aljani. Saboda haka abubuwan da nake so na yi bayani a kan shi, dukkanin wani cuta da ya shafi matsalan aljani, to ina da magungunansa, da kuma abin da ya shafi ordinary cuta, abin da na iya kenan, ko in ce abin da nake yi kenan.
Abin da ka koya kenan?
Abin da na koya kenan.
Ka gada kenan koko?
Ba gada na yi ba, koya na yi, kamar yadda a course ina na yi shari'a and civil law. Eh.
Nake yi aikin hannu ne, shine kwara da linzami. Shine kwara da linzami nake yi.
Aikin hannu.
Aikin hannu nake, kwara da linzami. A nan a lamba 35 Odo.
Odo Street na
Obalende, lamba 35 Odo Street, Obalende, Lagos. Sana'a na kenan.
Ba wani doguwan gaisuwa da zan yi. Gaisuwa da zan yi kawai sai dai abokan arziki waɗanda suke nesa, kamar Barista Nasiru Idris Turmi wanda yake Kano a yanzu, kuma da Jibril Muhammad Kamisu da Malam Awal Safiyan. Waɗannan sun isa, ba sai na yi wata doguwar bayani ba.
To, mun gode.
Ɗaya, ina gaida ainihin shugabana, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah kuma Ubangiji ya taimake shi yin adalci a ƙasanmu. Ubangiji Allah ya ba shi ƙarfin ikon tafi da wannan mulki. Kuma ko ba shi ba, ko da waɗansu masu zuwa na gaba su yi kwaikwayo da abubuwan da yake na gyara ƙasa, ba ɓata ƙasa ba. Akan kuma ainihin wannan maganar tsaro da ake yi, mu mun gode wa Allah da Ubangiji Allah ya kawo mana shi akan magana yanzu akwai tsaro. Sai dai waɗansu akwai ɓata gari wanda yake suke son su ɓata mai mulkinsa. Ubangiji Allah kuma ya mana maganinsu. Ubangiji Allah ya kare mu. Allah ya gyara ƙasarmu.
Amin.
Yawwa, Allah ya daidaita kawunan mu gaba ɗaya.
Amin, amin.
Yawwa, sunana Idi Adace, number 41 Odo Street, tela ne ni.
Na farko shine zan gaishe da kowaye. Duk mutanen Najeriya ina gaishe su duk gaba ɗaya.
Okay.
Ba wanda na ware balle in ce ga wane ko wane.
Okay.
Sai dai kuma ogana wanda yake kusa da ni shine oga ana.
Okay.
Shine kawai nake so in gaishe da shi a rayuwa.
Oga waye?
Ana.
Oga Ana.
Yawwa.
Okay. Faɗa mana sana'an da kake yi to.
Eh to, ni maɗinki ne ƙwarai da gaskiya.
Okay.
Ina ɗinki a nan.
Okay, address ɗin.
Na ya Yaya family, na gode sosai wa komai da komai da kuka yi ma rayuwana, da kuke mun sponsor da zuwa da dawowa, da mai gidana Ibrahim Alhaji dan.